Littafin Hannun Riga kashi na biyu, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ga gabar da muka tsaya zan sake bita kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Cikin jin daɗi ta ma sai ta ce, "Na ji daɗi da ka karɓi sunan har za ka buga labari a haka, ta ma kafin sannan yana neman wata alfarma." Ta yi shiru tana kallo na, karo na farko da na ga ɗaukewar murmushi a fuskarta. Wacce alfarma kenan? Na tambaye ta cike da mamakin irin alfarmar da zan yi mata. To nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Daga nan zuwa garin Zaria, na san muna da aƙalla awa 2 a hanya. To idan haka ne, me zai sa ba za ka bani wannan daddaɗan labari naka ba, da Allah ka taimaka ma. Ni murmushi, ganin yadda take cewa ina jiyo Baba Audu direba, wanda ban yi zaton cewa yana sauraron hirar tamu ba, shi ma sai ya ɗauka. Ha, gaskiya ni ma dai zan so na je yanayin yadda labarin naku yake, har wasu suke masa kuka. Na ce da ita, kin san fa labari a baki bai fiye daɗi kamar a rubuce ba, saboda idan a baki ne to ba komai ake iya tunowa a faɗa ba, amma dai duk da haka ba damuwa, bari na gwada na gani ko zan iya. Zan yi mana matashiyar labarin da wurin da kunama ta harbe shi. Wa kunama ta harba kuma? Ta tambaye ni. Shi jarumin mana. Na ba ta ansar da ban bari ta sake magana ba, sai na fara da cewa, cikin yanayin ƙara da razana matashin saurayi Abdulhamid ya furta, "Wayyo Allah na!" Lokaci guda kuma sai ya yi zumbur ya miƙe tsaye yana duba-duban wurin da ya zauna. Ɓangare guda kuma sai ya dafa mazaunansa da hannu. Me ya faru? Ya aka yi? Abokanan hirar nashi har biyu kowa tambayarsa yake suna kallon shi. Da alamun yanayin yadda ya razana, su ma ya razana su. Kunama ce ta harbe ni wallahi, ya ba su ansa yana sosa mazaunan nasa, yayin da su kuma suka yi haɗin bakin tambayarsa. Kunama kuma? Eh wallahi, ya ba su ansa. Kun ganta kuwa da girmanta. Ya sake yin maganar yana mai nuna musu katuwar bakar kunamar da ta bi lafiyar ƙasa ta ƙame. Lokaci guda kuma ta sake ɗana karanta sama tana jiran ko ta kwana don ta mai da martani. Ganin haka Abdulmajid sai ya ɗan matsa daga inda take tare da nemo wani irin tsinke da zai tsire ta da shi. Sai dai kuma har ya kai hannu zai soke ta da tsinken, kamar wanda ya tuna wani abu, sai ya fasa soke ta. Maimakon haka, wata kasalalliyar ajiyar zuciya ya sauke, kawai kuma sai ya ɗan saka tsinken ya taɓa ƙarin kunamar da shi. Sanadin da ya sa ta yi wani gare tana neman maɓoya cikin tarin yayin da yake wurin, ƙarin nata kuma a ɗage. Me hakan? Ka kashe ta mana, kana ganin za ta gudu. Guda cikin abokan nasa ya hauyi masa ihu, yayin da shi kuma kawai sai ya ɗaga kai ya kalle su, ganin sun zubo masa abin takamar mujiyarsu. Ku ƙyale ta kawai, ai ba ta harbe ni sosai ba. Gaba ɗaya sai suka bi shi da kallo, kamar waɗanda suka rasa abin da za su ce masa irin wautar da yake shirin yi. Lokaci guda kuma, ɗaya matashin saurayin sai ya cire takalminsa zai make ta. Ta ma carab, Abdulhamid sai ya riƙe masa hannu. Don Allah kada ka kashe ta, ka ji Imrana? Abdulhamid ya yi maganar tare da ƙwace takalmin hannun nashi. Me ribar mu na kashe ta? Ya sake tambaya yana kallon matasan biyu da suka yi masa kallo na ƙololuwar mamaki da rashin fahimta. To kai me ribar ka na barinta ta tafi bayan cutarka da ta yi? Shi ma ɗaya saurayin sai ya zaburo da tambaya tare da nufar cikin yayi zai mutsike ta da kafarsa. Ta ma bai kai ga wurinta ba, Abdulhamid sai ya zumbur ya sha gabansa. Kada ka kashe ta don Allah Lawan. Abdulhamid ya yi magana yana cewa da murya mai sanyi. Ni ma da kashe tan zan yi, amma sai ne wani tunani. Ya yi shiru kamar wanda zai biya musu darasi. Hakanan su ma dai sun zuge eriyar kunnuwansu suna kallon shi don jin rahoton nasa da kyau. Idan har kunaman nan mace ce, yanzu haka na san tana da masoyi wanda yake son ta kamar yadda nake son Hassana. Yanzu haka idan na kashe ta shikenan na raba su da ita har abada, kamar yadda ni ma aka raba ni da Hassana ta. Zafin rabuwa da masoyi na musamman ne.
Na ɗanɗane shi ban ji daɗi ba, don haka ba na fata ko maƙina a ce ya sake ɗanɗanar raɗaɗinsa. Shi yasa ba zan kashe ta ba, kamar yadda ba zan bari kuma ku kashe ta ba. Ina so yadda ta baro gida lafiya, ta koma ta tarar da masoyinta lafiya. Ba wai maganar da yake yi ba ce kawai ta bawa abokanan nasa mamaki, sai dai yanayin yadda yake maganan ne da kuma hawayen da yake zuba a idanuwansa, sai sa duk jikinsu ya sanyi, ba don komai ba, sai don sanin irin walagigi da guguwar soyayya ta yi wa matasan biyu da kowa ya kwana da sanin labarin soyayya su a cikin unguwar. Dan kare, lallai wannan na cikin jiya irin ta makauniyar soyayya. Anisa ta yi magana tana murmushi game da kallona. Shi kuwa wannan me ya zafi haka? Me ya faru da shi don Allah? Ta kare da tambaya cike da yanayi na ta'ajibi. Bayan mayar mata da martanin murmushi, ni ma sai na ci gaba da cewa, idan kika ji tarihin soyayyar Abdulhamid dole ki tausaya masa, amma kuma zan so ya zama ba iya labarin soyayya kika kalla ba. Zan so kuma ki fahimci wasu muhimman darussa da suke da baibaye da labarin soyayyar tasa, waɗanda nake so su zama izina ga duk saurayin da labarin ya riske shi, shi ma ya guji hali irin na Abdulhamid. Sai na ci gaba da cewa, Abdulhamid Buzuzu, da yawan yara da sunan da suke kiran shi kenan, ba don komai ba sai don yadda ya bar gashi a kansa dubu zaza. Da yake dama shi mutum ne mai yalwar gashi, kuma sai ya zama ya ɗauki lokaci mai tsawo bai aski ba. Kusan aƙalla shekara guda ko wani abu mai kama da haka ba a ragi ko silin gashi a kan nasa ba. Ba ma wannan bace babban matsalar, babban matsalar ita ce, tsawon wannan lokaci gashin na Abdulhamid bai taɓa ganin ruwa ba, sai dai ko ruwan gumi da dauɗa. To don haka sai kan yi wata irin cikurkuɗewa, bugu da ƙari, tunda yana da yalwar gashi sai gemu ga gashin baki da kuma uwa uba kasan ba suka taru suka mai da shi buzuzun da yara suke cewa, sai ya zama kamar sarkin mahaukatan duniya. Abdulhamid tun da ya rasa bar ƙaunarsa Hassana bai ƙara yin murmushi ba balle dariya. A farkon rasa ta kuwa, Abdulhamid kwanaki ya ɗiba yana kuka har sai da idanuwansa suka yi kamar za su tsiyaye. Ko da yake dan dai ya samu agaji daga wani sabon aboki da ya yi, wanda shi ma yake da shigen damuwa irin tasa ne. Za a iya cewa da tuni gani da idanuwansa ya zama masa abin da za a riƙa faɗa wa 'yan baya a matsayin tarihi. Na san za ku fara tambayar kanku wane irin taimako abokin nasa ya masa kwa. To idan kun yi wa kanku irin wannan tambaya, ku saurare ni ku ji ansar ku. Irin taimakon nan ne dai da mutum zai taho faɗawa daga bishiya, sai ya juya masa da reshen da yake kai ya zarce cikin rijiya. Domin kuwa maimakon ya bar shi ya dinga kwana da wuni cikin kuka, sai ya musanya masa yake kwana da wuni cikin maye. Kafin faɗawar Abdulhamid cikin irin wannan hali, ma'aikacin gwamnati ne wanda yake karɓa albashi duk ƙarshen wata. Amma tun daga lokacin da ya faɗa duniyar ƙuncin rayuwa, sai zamana cewa gaba ɗaya kuɗin albashinsa yana ƙarar da shi ne a syrup da su tabar wiwi da sigari. Saboda idan Abdulhamid ya karɓa albashinsa, manyan kwalayen maganin maye yake siyowa kai ka ce wanda zai buɗe kemis ne. Ganin haka ne kuma, ‘yan uwansa suka shiga suka fita, suka sa aka dakatar da shiga albashinsa da tunanin ko zai gyara, tun da dai dama tuni ya daina zuwa wurin aikin nasa. To shin, me ya haifar da duk wannan? Na san baƙuwar tambayar da za ta kawo ziyara zukatanku kenan. Don haka, ku kallo min Abdulhamid a farkon haɗuwarsa da Hassana don samun amsar ku. Da yammaci ne bayan Abdulhamid ya dawo daga wurin aikinsa na gwamnati ya koma gida ya ɗan huta, sai ya wuce zuwa shagon sayin da yake aikin gyaran na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta da kuma saisaita ta da saka mata abubuwa. Sana'ar Abdulhamid ta biyu kenan, wanda kuma ya iya aikinsa yadda ya kamata, shi ya sa ma yake samun kwastomomi sosai. Yana zaune yana aikin wata na'ura yana ɗan yin waƙa sai ya ji wani irin mayataccen ƙamshi mai ɗan karen daɗi ya ƙura zaurukan hancinsa. Da farko sai ya ji kamar gizo hancin yake masa.
Shi yasa sai da ya sake buɗe salansa biyu ta hancin, ya ƙara zuƙar daddaɗar iskar da take gauraye da sassanyen ƙamshin. Sai a lokacin ya tabbatar da gaske ƙamshin yake ji. Kafin a hanzarce kuma sai ya ɗaga kansa don ganin bakon da ya yi a shagon, wanda ya tabbatar shi yake irin wannan ƙamshi. To nan ne ya yi tozali da wata falleliyar budurwa jajir da ita kamar tsada. Ba iyaka launin budurwa ba ne abin burgewa ga Abdulhamid. Kusan komai na jikinta rantsatse ne cikin tsarin ƙira ta musamman. Wataƙila shi yasa bai damu da abin kunya na kafe ta da ido da yi ba. Haka sai ya saki baki da hancinsa yana kallonta har ta ƙaraso kusa da shi. Kana ta yi gyaran muryar da ya sa ya firgit. Bata damu da kallon ƙorollar da yake mata ba. Idanuwanta sakaye cikin baƙin gilashi, sai ta busa masa lafazinta mai kama da sarewa. Da Allah, kai ne Abdulhamid? Ta ƙare tana masa kallon zaki na irin ganin yadda ta yi matuƙar tafiya da imaninsa. Sai da ya ta maza ya murɗe tashar dibibita da ya shiga, ya kamo sabuwar tashar nutsuwa da ƙoƙarin saita kansa, sannan sai ce, "Eh, ni ne Abdulhamid." Matashiyar budurwar sai ta cire baƙin gilashin da ya sake gwara-gwaran idanuwanta. Sai a lokacin Abdulhamid ya sake ganin ainihin haɗuwarta. Ita ɗin irin matan nan ne samfurin matan aljanna da yake jin siffofinsu a bakin malamai. Bayan ta sake kayata fuskarta da murmushin da bai fahimci na menene ba, sai ta ci gaba da magana. "Suna na Hassana, ni baƙuwa ce, kwatancen wurin nan aka yi min, aka ce na zo na same ka ne maka magana, za ka taimaka mu." Jin ta kira kalmar taimako cikin furucinta, kuma ta ce shi ne mai taimakon nata. Tuna sai ya ji kansa ya fara kumbura kamar ana bugawa balan-balan iska, kamar wani sabon sarki, sai kawai ya ji har ya fara ƙafafa. Can cikin zuciyarsa kuwa, tuni sai ya fara tunanin ta yadda zai yi ci da ceto, wato dai ya yi amfani da taimakon da ta ce zai mata a matsayin fatsar da zai kama kifin soyayyarta ba tare da ta ankara ba. "Me ya faru ne, Gimbiya? Wani irin taimako zan miki haka ne, Abdulhamid?" Tuni ya fara washe mata baki yana mai maƙe murya, shi ma a lallai babban yaro. "Wallahi kwamfuta ta ce ta samu matsala, ina tunanin virus ne yake shirin kama ta. Ko kuma ma dai ya kama ta ɗin, oho. Don haka kurin sai ya riƙa neman abubuwa a cikinta ina rasawa. To shine aka ce in kawo maka ita, wai kai ne kat wanda zai gyara min ita ya saita komai yadda ya kamata." Abdulhamid yana murmushi sai ce, "Babu damuwa ai, kawai ki sha kuruminki, don ku kin kawo ƙara wurin da za a hukunta miki ita. Yanzu tana ina kwamfutar taki?" Ya ƙare da tambaya. Sai da ta sake mai da gilashin da ta cire zuwa idanta, sannan sai ta nuna masa wata zankaɗaɗɗiyar mota wacce bai kula da ita ba ma sai a lokacin. Kana sai ta ce masa, "Ga ta can a cikin motata. Dama cewa ne bari na fara maka magana ne, idan ka ce za ka yi sai in ɗauko ta." Abdulhamid ta duburburce sai ce, "In ban da abinki, me zai hana miki da abin da kike so? Ai kawai da kin shigo da ita ba sai kin wani tambaya ba." Murmushi kawai ta yi masa sai ta ce, "To dan zo mana dan Allah." Ba tare da ta jira abin da zai ce ba, kawai sai ta gaba zuwa jikin motar abinta. Shi ma jiki na rawa sai bi ta kamar raƙumin da aka riƙewa akala. Yana gani ta buɗe bayan haɗaɗɗiyar motar, ta tsuguna ta ɗauko kwamfutar ta miƙa masa. Don dama tuni ya ƙarasa wurinta, sannan sai ta ce masa, "Gata, na ga gyaran wata kake yi yanzu, sannan ni ma ɗin a yanzu yana da wani uzuri, don haka idan babu damuwa, zan baka lambar wayata, in ya so idan ka gama gyaran sai ka kira ni na zo na karɓa." Irin farin cikin wanda idan ya je kala zai yi ya tsinci dami, to haka shi ma Abdulhamid a zuciyarsa ba ƙaramin daɗi ya ji ba na yadda zai samu lambar wayar wannan zuƙaƙƙiyar halitta a bagas, don ku ya san in dai har ya samu lambarta, to ya samu kyakkyawan tsanin da zai jingina a katangar ƙaunarta ya faɗa cikin birnin zuciyarta. "Ina wayar ka in sa maka lambata?" Ta sake masa magana bayan ta mayar da ƙofarta ta rufe. Sai ya fara ƙoƙarin komawa shago ya ɗauko wayar, kamar yadda ya sanar da ita cewa ya baro ta a can.
Kawai sai ta dakatar da shi, ta buɗe ƙofar gabanta, ta shiga ciki ta zauna sosai kamar mai shirin tafiya. Sai ta miƙa hannu zuwa wata ƙaramar durowa da take kusa da sandar giyar motar, ta zaro wani kati ta miƙa masa. "Idan ka gama ka kira ni." Tana faɗin hakan bata tsaya sauraron me yake cewa ba, sai ta rufe ƙofar motar ta. Ta silala da ita zuwa kan kwalta kwatankwacin yadda maciji yake silalawa zuwa raminsa. Na shiru yana ɗan nazari kafin daga bisani na ce, "Ni fa ba ta nan wurin ma ya kamata in buɗe muku labarin nan ba. Na yi magana ne ina kallon Anisa wacce ta kura min ido tana sauraro na. Ina gani shi ma Baba ya leko ni ta madubin saman mota, ba tare da na bari wani ya yi magana a cikinsu ba sai na ci gaba. Saboda idan na fara muku labarin ta wannan gabar, za ku iya hasaso inda ya dosa. Ni kuma gaskiya yana cikin abin da na tsana a ce mai nazarin rubutuna yana iya riga ni kaiwa inda nake so ni ci." Ta ce, "To shikenan, mu dai muna sauraron ka, ko ta ina ka fara ma mu ai za mu ji ka." Jin haka sai ne murmushi na ce, "To shikenan, idan kun yi zaurance zan yi amfani da shi wajen ƙirgen babi-babi na labaran. Don haka kuna iya karkaɗa kunnuwan ku ku sha labari." Yaɗa masoman lamari. Kun dai san doka ce a hukumance tsakanin malami da ɗalibarsa su soyayya a makaranta, musamman ma a cikin aji ko ofishi, saboda gudun matsalar da ka iya faruwa. Wataƙila dalili kenan da ya sa matashin saurayi Abdulhamid, malamin wata makarantar kwana ta je kaka dawo ta mata, ya fusata lokacin da ya tsinkayi wata magana wacce ke nuni da soyayya a bakin wata ɗalibarsa da take alakanta shi da wata ɗalibar da ya fi tsana fiye da kowa a cikin ajin. Gab da zai shiga cikin ajin daga bakin ƙofa, maganar sai ta faɗo kunnuwansa. "Ga Malam Abdulhamid ɗin nan yau ya zo." Bayan fitar kalaman, abubuwa biyu ne suka faru a lokaci ɗaya. Na farko, saurin ɗaga kai da matashiyar budurwa Firdausi wacce aka tsokana ta yi, don ganin ko da gaske ne Malam Abdulhamid ɗin ne zai shigo ajin nasu, kamar yadda ƙawarta Najiba ta faɗa. Na biyu kuma, gaurayewa da fuskarta ta da alamun mamaki, bacin tuna da ta yi cewa daga ita sai zuciyarta ne suka san cewa tana son Malam Abdulhamid a ajin. Sai kuma Allah, wanda shi dama masanin komai ne na zuci da zahiri, don haka ina kenan ƙawarta ta Najiba ta samu wannan labari. Sai dai kuma murnar ganin shi sai ta hana mamakin yin tasiri, sai ta fi mai da hankalinta kan shi da kallo irin na ƙurilla, kallo irin na yaushe gamu. Malam Abdulhamid shine malamin da yake koya musu darasin kwamfuta, kuma akalla kwanaki 10 kenan ya kwashe baya zuwa makarantar sakamakon wata rashin lafiya da ya yi har ta kai da an ƙara masa jini. Ita kanta tun a ranar da aka ce mata Malam Abdulhamid ba shi da lafiya, ba ta ƙara dawowa makarantar ba sai a ranar. Don haka murna da mamakin ganin saurin samun sauƙin shi take yi ba tare da ankarewa cewa har ya shigo cikin ajin ba. "Firdaus!" Tsawar da ya daka mata ta hanyar kiran sunanta ne ya fargar da ita ashe duk sauran ɗaliban ajin sun miƙe tsaye don gaishe shi, ita kaɗai ce zaune ga lala tana kallon shi kamar da yadda ta saba yi kullum. "Zo nan!" Ya fito ta da hannu bayan ya sake haɗa rai. Haka kawai yake jin baya son yarinyar saboda tsabar dolancinta da rashin fahimtar komai a darasinsa. Ana shi ganin dama babu abin da ya fi dacewa da ita sama da ta je ta yi aure kawai ta haƙura da boko. Don kwa ba ma ajin kaɗai ba, hatta makarantar gaba ɗaya babu sa ta, duk ta girma ɗaliban. Wataƙila girmanta ya taimaka wajen daƙiƙancinta. To bacin ta ƙarasa wajensa, maganganu yake yarfa mata masu ɗaci don ya tsinka ta, ta yadda har 'yan ajin suka fara mata dariya, yayin da kuma ya ga wata kwalla ta ciko idanuwanta, yana tunanin ko maganganun nasa ne suka yi tasiri har suka saka ta kuka. To sai dai abin da bai sani ba, duk surutun da yake yi kwata-kwata bata ma san me yake yi ba. Kwallar da take yi kuwa ta tsananin farin cikin ganin ya samu sauƙi ya dawo ce, da kuma wasu irin tunani masu daɗi da zuciya take saka mata a kan shi. Sai daga baya ne bayan ya sake daka mata tsawa cewa ta tafi ta bashi wuri, sannan sai ta tuno ashe fa kiran ta yi, shi yasa cikin rashin makama ta sakar masa murmushi tana goge ƙwallar idonta. Abin da ya yi matuƙar bashi mamaki, Sannan ya fusata shi kenan har ya tambaye ta, "Awo, yana miki faɗa dariya ma kike idan kin raina ni ko?" A kufule tambayar, a can cikin zuciyarsa kwaji yake lallai yarinyar nan ta raina shi da yawa. Ta yadda zai gama cin zarafinta haka amma ta yi masa dariya, saboda tana ganin ta girma kenan komi. Don haka a fusace sai yake mata maganar cewa ta fitar masa daga aji, ta je waje ta saka gwiwoyinta a ƙasa, ta ɗaga hannayenta a cikin rana. Ba tare da jayayya ko neman ba a san abin da ta yi ba, kawai sai ta fita waje kamar yadda ya umarce ta. Sai dai a wannan karo, kallo ɗaya za ka yi mata ka karanta tsananin ɓacin rai a kan fuskarta. Tunani take yi, me yasa mutumin da ta fi ƙauna a duniyar ta akan kowa zai dinga wulaƙanta ta a gaban jama'a ba tare da ta san laifin da ta yi masa ba? Me yasa kullum cikin kyara da hantarar ta yake? Karo na farko kenan da ya taɓa ɓata mata rai a rayuwarta, don haka wani sabon hawaye ne yake zubowa a idanuwanta. Can cikin zuciyarta kuwa tana tuno irin gorin da abokiyar aikinta take mata a kan shi kafin ta shigo makarantar. Gaskiya kin bani kunya wallahi. Yanzu ke akan soyayyar namiji za ki bar aikin ki ki koma sakandare goɗoɗo da ke? So ai ba hauka ba ne. Ya kamata ki dinga ƙoƙarin yi wa kanki birki. Hausawa fa cewa suka yi, idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Ƙarshen kashi na biyu na littafin Hannun Riga, sai mu haɗu a kashi na uku in Allah ya yarda.